Malam, na yi aure auren fari, bayan wani lokaci mijin ya mun shika biyu. Bayan na yi wani auren shi ma ya sake ni, sai na dawo gidan na farkon, yanzu ya sake saki na. Ke ai ta sakin ke ka ce kaza? Ba hajiya. Ku ji abin da ta ce: na yi auren fari, bayan wani lokaci mijin ya mun saki biyu, 1 2. Bayan na yi wani auren, shi ma wanda ta aura sabon, shi ma kuma ya sako ta. Kuma ta dawo gidan tsohon mijin, shi ma kuma ya sake ta. To yanzu tambayar ta, da can ya mata biyu ko? Bai mai da ita ba, tunda ya mata biyu yana da iko ya mai da ita tunda ba uku ba ne. To amma bai mai da ita ba sai da ta je ta yi aure a wani guri, shi ma wancan ya sako ta, ta kuma yin idda, shi kuma ya sake aurenta, yanzu ya sake sakinta. Tambayar ta shine, in an hada da wancan biyu da wannan ɗaya da ya mata ya zama uku, ko tun da ta yi wani aure a tsakiya wancan biyun ya rushe, in an tashi lissafi yanzu a ce ɗaya ne? Wannan mas'ala a fiqh ta ake kira mas'alatul hadami. Mas'alatul hadami. Duk sanda aka tambaye ka a fiqhu aka ce, dan wani zai iya maka jaraba ya ce me mas'alatul hadami indal fuqaha, me mas'alar rusau? In an ce mas'alar rusau sai kai dariya ka ce na san mas'alar rusau. To ya mas'alar rusau take? Ka ce yawwa, mutumin da yawa matarsa saki ɗaya, ta je ta aure ta dawo, ko ya mata saki biyu, ta je ta aure ta dawo, to ana ake samun mas'alatul hadami. Amma dama in ya mata uku ko ta je ta aure ta dawo, ai ba matsala ko? Amma an ɗaya ne ko biyu ta dawo, to shine in ya mata wani za a lissafa da waɗancan ko ku a'a wannan mijin da ya ratsa ya rushe ɗaya ya rushe biyu, kamar yadda yake rushe uku zai iya rushe ɗaya da biyu. To wannan mas'ala ta kira mas'alatul hadama, akwai maganganu biyu na malamai a kanta. Wasu malaman sun ce yes, idan miji ya ratsa kamar yadda yake rushe uku, domin babu aula ma ya rushe ɗaya da biyu. So mutum ya matarsa saki ɗaya, ta je ta yi aure ta dawo, wannan ɗayan ya rushe. In an tashi lissafi in ya mata saki yanzu ɗaya ne, ba za a haɗa da wancan a ce biyu ba. In ya mata wani biyu ne, ba za a haɗa da wancan a ce uku ba. In ya mata wani uku ne, ba za a haɗa da wancan a ce huɗu ba. Hakan ya mata biyu bai mai da ita ba, ta gama idda ta je ta yi aure, to in ta dawo hannunsa bayan ta fito daga hannun wancan, in ya sake ta ba za a ɗora akan wancan lissafin ba, sai a ce ɗaya, wancan biyun ya rushe. Shine ƙauli na farko. Ƙauli na biyu suka ce a'a, duk abin da bai kai uku ba to baya rusuwa. Son yau matarsa saki ɗaya, ta gama idda, har ta gama idda, kun san zai iya mai da ita tana idda, kuma zai iya aurenta bayan ta gama idda, yana da dama biyu. Zai iya mai da ita kafin ta gama idda tun da saki ɗaya ne. In ko bai mai da ita ba har ta gama idda, to zai iya zuwa da sabon goro da sadaki da wali a sake ɗaura aure. To bai yi wannan ba sai ta je ta yi aure. Da ta yi aure wancan ma bai zauna ba ta fito. To wannan ɗayan suka ce wannan ɗayan idan ya sake aurenta yana nan bai rushe ba. Haka idan biyu ne ma ta je ta yi aure ta dawo, biyun wancan tsofaffin biyun suna nan, wannan mijin da ya ratsa tsakiya bai rushe wannan biyun ba, wannan biyun an tashi lissafi a kansa za a yi. To kun ji fatawa biyu, to da wacce za a yi aiki? Tunda ba za ka kawo fatawa biyu kai shiru ba, saboda ba nassi ne karara daga Allah ko manzansa, sai abin ya zama ijtihadi ne. Amma a cikin ijtihadin wanne ne ya fi kama da nassi ko dalili? Sai malamai suka ce wanda na biyun shi Imamul Kurtubi ya ɗauka, kuma shi Malikiya take tafiya a kai. Bisa an kaje alƙalai a nan kotu da wannan na biyun za su yi maka fatawa. Da kuma in za ka yi fatawa, kullum an fi son ka yi fatawa da abin da ko an je kotu ba za a samu matsala ba. An gane? Akwai wata mata ta ce, malam, mijina ya mun saki uku a kalma ɗaya. An ce ka ce ɗaya ne, na ce ni ba ni na ce ɗaya ba ne. Wasu malamai ne suka ce ɗaya ne. To an ce ka taɓa mai da wata a Kano, na ce ai ba ni na mai da ita ba, alƙali na sa ya mai da ita. Saboda in na mai da ita fatawa ce, in ku alƙali ya mai da ita hukunci ne. Shi kuma hukuncin alƙali yarfa'ul khilaf, hukumul Hakim yarfa'ul khilaf. Idan alƙali ya yi hukunci to yanzu ba fatawa ba ce, hukunci ne. In mutum bai yarda ba sai dai ya tafi kotu na gaba. Amma fatawa za ka iya rushe ta duk sanda ka ga dama, amma hukunci ba a iya rushe shi sai dai a je kotu ta gaba. Kun ga, don haka in mun tashi fatawa nan za mu zaɓa mata na ƙarshen, domin shi ya daidai da mazhabar mu ta Malikiya, kuma shi ya daidai da abin da yake tabbatacce a cikin kotunan mu, don kar ta shiga matsala.